Abu na farko da zaka yi yanda batirin wayar ka zai jima kuma batirin wayar ka zai lasting iPhone ke shine kada ka sake kai amfani da iPhone ɗinka lokacin da take caji kwata kwata. Idan har kana haka, ba ma iya ɓaci ba kawai ko kuma irin wai kuma cajin ya ragu, a zai kumbura ne, kuma in ya kumbura zai iya fasa ma screen ɗin wayar. Kuma ta dama na ce wannan bidiyon na ci gyaran Anas Magu, na ce insha Allah inda ya kai 10K like zan kawo muku hanyoyi guda uku wanda zaka yi batirin wayar kan iPhone ya jima. Saboda haka bayan lokaci dai mai tsayi, na ɗauka kowa ya gari zai kai, amma Allah sa bidiyon bai shiga bayar ba, amma bayan lokaci mai tsayi yanzu haka bidiyon ya kai 10K like. Saboda haka na cikin alƙawari. Abu na biyu kuma shine duk lokacin da wayar ka sai zafi, ka tsaya da aiki da ita, ka yarda da ka bari sai ta huce. Zaka iya jika tsumma ka dora bayan, zaka iya ɗauko fiya wata ka dora bayan mai sanyi, zaka iya sata a freezer, kai duk yanda zaka yi dai sai ta yi cooling down kafin ka ci gaba da aiki. Abu na uku kuma shine idan har wayar ka ta kai 20%, to ka rabu da amfani da ita, ko da sanyi ko ta yi zafi, kawai ka bari. Zaka iya cire wayar ka a caji lokacin da ta kai 80% ma, saboda shi ma kan yana ƙara lafiyar batiri. Misali in ta je 80%, in ka ji ta yi zafi, to ka cire ta a caji nan ma. Kuma kana amfani da ita ne sai ta je 20% na ma ka bar aiki da ita. Kar kuma ƙara aiki da ita idan tana 20% ɗin. Wannan sune abubuwa uku in dai har ka kula da su, insha Allah batirin wayar ka zai last. Kuma ko nawa ka sai iPhone ɗinka, ranar da ka tashi sayar da ita sai ka bai da kuɗinka kuma ka ci riba insha Allah.